Gidauniyar Hillside Charitable ta yi bikin cika shekara ɗaya da kafuwa tare da ba da lambobin yabo ga wasu fitattun mutane. A ranar Lahadi 29 ga watan 12 na shekarar 2024, gidauniyar ta yi bikin cika shekara ɗaya da kafuwa tare da ba da lambar yabo ga wasu fitattun mutane da suke gudanar da ayyukan jin ƙan al'umma. An kafa gidauniyar a shekarar 2023 domin gudanar da ayyukan jin ƙan al'umma ta ɓangarorin lafiya, ilimi, samar da ruwan sha ga al'ummar birni da karkara a jihar Katsina. Da yake gabatar da jawabinsa, gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, wanda ya samu wakilcin kwamishinan ma'aikatar lafiya ta jihar Katsina Dr. Musa Adamu Funtuwa, ya bayyana wannan gidauniya na bin sahun gwamnatin jihar Katsina wajen ayyukan lafiya ga al'umma.
Ita ko wannan aiki na wannan gidauniya da muka gani, ina riƙe da mukamin alfarma a ɓangaren lahiya, amma kamin in zo da ɓangaren lahiya na taɓa riƙe mukami akan ɓangaren ruwa, wanda nan na baro sannan zo ma'aikatar muhalli na zo nan. Waɗannan abubuwan da kuka faɗi, sai na ga cewa kamar kun duba kundin gwamnati ne. Tsakani ga Allah, duk wanda Allah ya ba dama, za ka ga al'ada ce ta mutanenmu. In ka je a wani wuraren, za ka ga mutane kokowa suke yi, gwamnati gina abu ta kokowa da su sai an miƙa masu na al'umma ne. Amma mu tsari a yanki namu irin nan, kullum so muke mu gina, gwamnati ta ansa, kuma an ɗauka gwamnati. To gwamnati ai mutane ku ne gwamnati, ko mallaki gwamnati, ko kuɗin da ke akwai na gwamnati ana kashe ta kan biya buƙatar al'umma, domin biyan buƙatar al'umma akan abin da taɓa rayuwar al'umma. Ayyuka na alheri ga sunan ana yi iri-iri, amma kamar yadda kace in ɗauki misali, in ka tafi yanzu wajen wannan aiki da ake na ruwa, za ka je gari ka ga wani ma naira 11, naira 11,000 ko 20,000 naira ta magance matsalai. Wannan yan gidauniya, Allah ya taimake ku da ba dan ku je ku yi abu don neman suna a ce me kuka yi. A'a, kuna tunanin abu me zai amfani ga al'umma. To wannan gyare-gyare da kuke akan wannan al'umma din, wanda sanin kowa ne sa za a yi abokai na rijiyar burtsatse ko wani abu, amma al'umma ta mu sai an farka daga bacci. Ko babban jin daɗi, ita wannan gidauniya ta zo daidai lokacin da ake buƙatar ta. Jama'a, mutane yanzu kokowa ake za a rayu, ba wai a ci mai daɗi ko a kaza ba. Rashin lahiya ko ta zama ruwan dare, matsaloli ko ga sunan na bayan na ɓoye. Akasarin mutane suna tafiya da zukatansu ne kawai, ƙarfin zuciyar ne. Amma bisa in ka zagaya ka san halin da al'umma suke ci a sha'anin lahiya. Na ga misali da aka ba da nan na wannan Buruli ulcer da ake wannan aikin. Gwamnati na tabbatar wannan gidauniya tana tafiya da kafaɗa da kafaɗa, tana biye da gwamnati abu da ce bamfa da bamfa. Saboda kwanan nan ne mai girma gwamna yake da manufar ba ma wani ya ba da kuɗi sama da naira miliyan 200 da wani abu a duk ƙaramar hukuma 34 da 361 a nemo masu cutar nan, wannan ta da take zaizaye naman jikin ɗan adam, a ba su taimako, da wanda za a yi operation ɗin, da wanda za a kula da su, da wanda za a yi ciko fata, da kuma a ɗauki nauyin da magani da abinci na tsawon wata 6, wanda mai girma gwamnan jihar Katsina ya ba da wannan abu. Magana da ake ciki yanzu suna ƙaramar hukumar Sandamu, wanda an gama screen ɗin mutanen nan. To kaga wannan aiki da gwamnati ke yi da wannan gidauniya ta zama tsantsan alheri, domin mutane su gane cewa su ne gwamnatin. Kuma duk inda Allah ya da kai baka dama, to kai wani abu wanda al'umma za ta kai shine wannan.
Da yake gabatar da makasudin kafa wannan gidauniya, sakataren kwamitin amintattu na ƙungiyar Alhaji Sufiyanu Badaru Jikamshi ya bayyana cewa.
Ita kamar yadda shugaban kwamitin dattawa ya fara bayani, idea kanta ta kafa wannan gidauniya ta samu ne saboda wasu dalilai. Na farko, kowa ya san irin yanayin da ake ciki yanzu na matsin tattalin arziki da matuƙar buƙata da muke da ita a wannan al'ummar tamu, musamman a wannan 'yan shekaru, kuma particularly ko in ce musamman abu ya tsananta ko ya ta'azzara a cikin shekara biyun nan. Akwai mutane masu tsananin buƙata, akwai kuma mutane da suke da wadata, wasu kuma suna ƙarawa. To a matsayinmu na al'ummar musulmi, dama dole ne ya zama cewa an samu tsani tsakanin wanda ke da shi da wanda kuma ba shi da shi ke da buƙata. Domin wannan shine sunnar rayuwa, shine kuma shari'a ta tabbatar da shi a musulunci. Shi sa daga cikin shika-shikan musulunci aka wajabta zakka, a karɓo daga mai shi a miƙa wanda ba shi da shi, da wannan ne rayuwa za ta inganta. To wannan tunanin ya sanya muka kalla cewa akwai mutanen da suna da son alkhairi da yawa a cikin al'umma, kuma Allah ya ba su abu, to amma ba su da Tsani da zai isar da su, wato ba a samar da platform ba. Wasu kuma akwai platforms ɗin, amma magana ta gaskiya, a yanayin al'ummarmu amana ta yi karanci. Saboda haka muka yi tunanin cewa mu samar da wannan platform ɗin domin mu zama tsani ko gada da za ta bridging tsakanin waɗannan mutanen guda biyu, da wanda suke da shi da kuma masu tsananin buƙata da masu kuma wadata. Saboda rayuka na nan suna salwanta dalilin rashin taimako. Kuma kowa ya sani, magana ta gaskiya, cewa gwamnati a yanzu ba ta iya yi duka a yadda ake tafiyar nan. Saboda haka kuma mu ne za mu, kuma aiki ne na lada. To wannan yana cikin babban dalilin da ya sa muka ce to za mu kafa platform, mu kafa gidauniya wadda take kunshe da mutane da suke amintattu, wanda ko faɗin su kai an san cewa babu bogi a harkar su, kuma sun san inda za su zakulo, sun san inda za su isa ga mai shi, kuma sun san suna da alaƙa kuma da mabukata. Wannan shine babban dalilin da muka kalla muka kafa wannan gidauniya kamar wasa, kuma Allah ya sa mata albarka.
Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba a wajen taron, Mai Wada Ɗan Malam Malumfashi ya bayyana gidauniyar da cewa.
Kamar da yadda Hausawa ke cewa, dama wahala aiki ba a fara ba. Alhamdulillah, tun da aka fara wannan foundation, a duk rana ci gaba ake samu saboda jajircewa musamman ta shi Director General na wannan foundation, Malam Sufiyan. Zuwa yanzu an taɓo rayukan al'umma daban-daban a fannoni daban-daban wanda ƙungiyar nan ta yi, wanda ya kamata jama'a su ji, su yaba, su kuma yi koyi da. A nan zan so mu samu natsuwar fahimtar cewa an kawo wani lokaci da ya kamata mu cire zuciyarmu daga cewa komi gwamnati za ta yi. Dole sai mun haɗa ƙarfi da gwamnati, mun taimaka ma al'umma, wanda ke da shi ya taimaka ma wanda bai da shi. Taimako kuma ko da na shawara ne, idan mutum ya ba da, taimako ne. To a gaskiya ban iya faɗin iyakar farin ciki na na ganin yadda wannan ƙungiya ta kawo inda ta kawo a cikin shekara guda da kuma inda ta nufa. Don saboda duk wanda yake bibiya al'amuranta ya san Allah ya so ya yadda nan da shekara ɗaya mai zuwa kuma abinda wannan ƙungiyar za ta samu nasarar yi, to sai dai mu ce alhamdulillah.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu a wajen taron. Daga cikinsu akwai Alhaji Abu Gidado, tsohon mataimakin gwamnan jihar Katsina Alhaji Tukur Jikamshi, mai masaukin baƙi na Hillside Royal Suite Alhaji Muttaka Badaru Jikamshi da dai sauransu. Taron ya samu halartar shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Katsina, Alhaji Kabir Magaji Gafiya, Dr. Mustapha Shehu, Malam Ahmad Musa Filin Samji, Alhaji Muhammad Usman Sarki, Alhaji Bilyasan da Khadimul Islam, 'yan uwa da abokan arziki da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan.